Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a bidiyon mu na yau. Kamar kullum, ni ce taku Ummi Harka, nake muku bayani filla-filla da kuma bayaninnika game da magunguna ko kuma a'a labarukan da zai tayar muku da sha'awa, wanda zai sa idan baka da lafiya dole ka neme mu mu baka magani wanda zai magance maka matsalarka ta rashin yin jima'i yanda ya kamata. Ko kuma yan uwana mata masu matsaltsalu na sanyi, matsaltsalu kala-kala, muna ƙara sanar da ku cewa magungunan mu ba iya kan maza ba ne, dukkan magungunan mu muna da su, har wanda ya shafi mata, iyaye tsofaffi da kuma yara ƙanana. Kada ku manta ku danna subscribe a wannan tashar tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Yau za mu yi muku bayani ne akan shin yawan shan gindin mace da namiji zai sa bakin shi yana kawo matsala? Ina yawan samun wannan tambayoyin, na ce yau da ya kamata na yi mana bayani. Namiji ya sa bakinsa a kan gindin mace ya dinga tsotsa, ya dinga tsotsa har ta kai wannan ruwan na jikinta ya fito, ya suɓuce, ya shige masa maƙogwaro ya sha. Zuciyarsa tana ta tashi, ya ji kamar zai yi amai. Shan gindin mace ba laifi ba ne ba. Yadda na faɗa muku a farko, wato yadda maza za su kafa bakinsu a kan gindin mace su dinga tsotsa wannan 'yar fatar 'yar belin nan. Dalilin da ya sa maza suke wannan shan gindin, sun fahimci yana saurin jiyar da mata daɗi ne. Mata suna jin daɗin shan gindin nan matuƙa. To abin da ya kamata kai shi ne, matuƙar ita macen da za ka na shawa gindi mai tsafta ce, ba ta barin datti da ƙazanta a bakin gindinta, kuma sannan ba al'ada take yi ba, sannan ba ta da matsalar sanyi irin mai fito da ruwan nan ko kuma mai ƙaiƙayi nan ka dinga tsotsar ƙuraje, ba matsala ba ne ba. Abin da ke kawo gindin mace matsala shine yawan saka hannu. Yawan saka hannu yana kawo gindin mace matsala. Amma in dan tsotsa ne da harshe, wannan ba laifi, tunda ai wannan fata ta saman zaka dinga karkaɗa mata, kana zuƙe mata, kana wannan. Sannan kada ka bari idan ta tashi kawowa wannan ruwan daɗin nata ya dinga shigan maka baki kana shanyewa. A'a, gaskiya yana da illa, sannan kuma ƙazanta ne ma. Ka san yadda za ka yi yayin da ka san zai fara tahowa, to kai sama da bakinka ya dinga zirarewa ta ƙasa salin alin. Yayin da ta kawo shi kenan, ka ɗauke bakinka ka bar ta ta gama hutun jin daɗinta. Wannan shi ne, da fatan za ku fahimta. Ni ce taku har kullum Ummi Harka, na bar ku lafiya.